Mijin Marainiya, babi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sultan ya gani zaune a gefe, sai dai yarinyar bai gane ko wace ce ba. Amma fa Allah ya yi halitta a gurin nan. A zuciyar shi yake tunanin me ya kawo Sultan da budurwarsa taɗi gidansu. Inda wani sashi na zuciyar shi ke cewa ina ma a ce ya mallaki yarinyar nan. Da wannan tunanin ya shiga gida. Yana shiga ya samu Ummi zaune a falo. Zuwa ya kwanta a jikinta. Ummi ta ce, "Yaya dai yaro? Lafiya na ga jikinka a sanyaye?" "Ummi, wata yarinya na gani ita da Sultan a waje." Murmushi Ummi ta yi ta ce, "Jalal, Safina ce baka gane ba?" Jalal tashi yayi ya zauna ya ce, "Ummi, kina nufin Safina ce ke taɗi da Sultan?" "Ita ce mana, ai Safinar tamu ta waye. Sultan ya rikice a kanta." Ummi bata gama faɗan maganar bakinta ba, ta ga Jalal ya miƙe cikin fusatan da bata taɓa ganin shi a cikinsa ba. Ita ma miƙewa ta yi tana faɗin, "Me ya tada maka hankali ne, Jalal?" Waje ya yi da sauri. Ummi bayansa ta bi tana kiran Jalal, Jalal, amma ina, bai san ma tana yi ba. Sai da ya isa gurin ya ƙare mata kallo. Riga da wando ne jikinta sun kama ta sosai. Tabbas kamanninta ba su ɓace masa ba. Cikin faɗa ya ce da Sultan, "Malam, tashi ka fita a gidan nan." Sultan cike da mamaki ya ce, "Ban gane na fita ba. Ai ba gurinka na zo ba." "Eh, ko ma gurin wa ka zo, kar na ƙara ganin ka gidan nan." Cikin tsawa ya ce, "Ke, tashi ki shiga gida." Cikin sauri ta miƙe za ta bar wajen. Sultan ya tashi ya riƙe Safina yana faɗin, "Babu inda za ta, sai mun gama maganar da muke yi." Duk abin da suke, Ummi na daga ƙofa tana kallon su. Jalal ji yayi ya ƙara ƙulewa. Watan Sultan ya saba riƙe Safina kenan. Jalal jiki na rawa ya fara kai wa Sultan naushi. Ummi ƙarasowa ta yi da gudu ta riƙe Jalal tana faɗin, "Jalal, baka da hankali ne? Me yayi maka?" Da ƙyar Ummi ta janye Jalal daga jikin Sultan. Hancinsa har ya fara fitar da jini. Ummi matsawa ta yi kusa da Sultan ta ce, "Sultan, je ka gida, zan zo na sami mamarka." Ya ce, "Ummi, amma dai kin ga abin da ya yi min ko?" "Na gani, kuma zan yi maganinsa. Ka kwantar da hankalinka." Sultan girgiza kai kawai ya yi, ya shiga motarsa ya bar wajen. Jalal na tsaye sai huci yake yi. Safina kuwa dama tunda ta ga faɗa ya kaure ta ruga da gudu ta shige gida. Ummi ce ta jiyo ta kalli Jalal da ke tsaye. Banda huci babu abin da yake yi. Ta ce, "Mu je ciki." Gaba ya shiga, Ummi na bin sa a baya. Suna shiga Ummi ta ce, "Me kake nufi da kake koran ma Safina saurayi?" Sai da ya dukar da kai sannan ya ce, "Ba abin da nake nufi Ummi. Kawai tarbiyyar da aka ma Safina ne ban ji daɗin ganinta a haka ba. Kuma Ummi, bai kamata a barta tana kula samari ba." "Ummi, Sultan fa ba mutumin kirki ba ne ba. Lalata yaran mutane kawai yake yi." Sai da Ummi ta ƙare wa Jalal kallo, sannan ta ce, "Jalal, ni fa na haife ka, kar ka manta, ka min alƙawarin babu aure tsakaninka da yarinyar nan. To meye naka na tada hankalinka don ka ganta da wani? To bari ka ji na faɗa maka. Daga yau babu ruwanta, babu ruwanka da Safina. Sultan aurenta zai yi, kar na ƙara ganin ka je kusa da su. In har kana son a zauna lafiya." "Amma dai Ummi, ai bai kamata a ce za a mata aure yanzu ba." "Babu ruwanka, ba abin da ya shafe ka." Suna cikin haka suka ji sallaman Hajiya Baturiya, mahaifiyar Sultan, tana riƙe da hannun Sultan. Jalal bai saurari me za su ce ba, ya nufi ɗakin Kairat ya samu Safina kwance sai kuka take. Ya daɗe tsaye a kanta, bata ma san ya shigo ba. Sai da ya ƙare mata kallo sannan ya ce, "Safina." Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi. Ya sake cewa, "Safina, kina kuka na korar miki saurayi?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Ba haka ba ne yaya, ni faɗa ne ba na son na ga ana yi." Jalal murna ta kama shi, ashe dai tana da hankali. Ya ce, "Safina, daga yau kar ki ƙara zuwa gurin Sultan, ba auren ki zai yi ba, kamar yadda Ummi take faɗa. In na ƙara ganin ki da Sultan ranki zai ɓace." Ya sake kwantar da murya ya ce, "Ko kina son Sultan ɗin ne?" Shiru ta yi, ta yi ƙasa da kai, don Jalal ya mata ƙwarjini da yawa. Dan gani ta yi ya ƙara mata kyau, duk wanda ta yi dace ta samu Jalal a matsayin miji ta more. Jalal sake maimaita tambayansa ya yi. "Safina, na ce ko kina son Sultan ɗin ne?" Kanta a ƙasa ta ce, "Ni dama Ummi ce take tura ni." Daɗi ya ji sosai. "Banda shi akwai wasu da ke zuwa gurinki ne?" "Eh," ta ce da shi. "To daga yau ko ma wane ne ya zo, kar ki ƙara fita. Kuma Safina, me yasa kike fita waje a haka?
Kar ki zauna kina hira da wani, dubi jikinki fa, duk a waje yake, kanki ko ɗan kwali babu. Haba Safna, sai ka ce ba 'yar musulmai ba, ba ki da hijab ne ko gyale? Safna ta kalli jikinta, gaskiya Jalal ya faɗa, kwata-kwata bai dace ba. Ta ce, ina da shi yaya, amma Ummi ta ce na daina sanya hijabi idan zan fita. Jalal shiru yayi na ɗan wani lokaci, sannan ya ce, kar ki ƙara saka irin waɗannan kayan. Mijinki ne kawai ya kamata ya ganki da su. Kuma in za ki fita, ki sanya hijabi ko gyale, kin ji ko? Juyawa yayi zai fita, Safna ta bi shi da kallo har ya kule. Lokacin da Jalal ya fito, Ummi kaɗai ya samu a falon, don haka bai san me suka shirya ba. Zuwa yayi ya wuce Ummi da sauri ya shiga ɗakinsa. Ummi bin shi ta yi da kallo, ta miƙe ta shiga ɗakin Safna. Wani mugun kallo ta mata, sannan ta ce, Jalal nan ya shigo? Eh, me ya ce miki? Cikin in'ina ta ce, ba komi. Saukan mari ta ji a fuskanta. Ke dan ubanki ni zaki ma ƙarya? Zaki gaya min ko sai na miki illa? Safna tana kuka ta ce, cewa yayi kar na ƙara fita gurin wani. Lallai kuwa, ashe ba zaman lafiya. Kin zo har gida zaki raba ni da ɗana, to baki isa ba. Bayan kwana 3 da yin haka, Jalal ya sa ma Safna ido sosai, don yanzu yana zama a gida sosai. Yau ko ya kula Ummi shirye-shiryen fita take yi. Ya nemi guri ya zauna a falo, duk da cewa Ummi fushi take da shi ba kamar da ba. Kallon shi ta yi, ta ga ba shi da niyyar tashi. Ta ce, yau ba za ka fita ba ne? Zan fita, amma sai an jima. Taɓa baki ta yi, ta kira Safna, ta miƙa mata wata leda ta ce, kaya ne a ciki, maza ki sa ki zo mu tafi. Ta karɓa ta juya. Jalal ko jira yake ya ga wani irin kaya ne. Ummi ta gaji da jira, ta sake ɗaga murya ta ce, wai me kike yi har yanzu? Cikin sauri ta ce, Ummi gani nan zuwa. Ta ƙarasa da muryarta mai daɗi. Ummi, yaya Jalal fa ya ce na daina sa wannan kayan. Ummi tsaki ta yi, ki fito kina ɓata min lokaci. Ta miƙe ta fita. Jalal na zaune sai ga Safna ta fito, ta matse riga da wando ne a jikinta sai wani ɗan ƙaramin gyale. A tsorace ta wuce shi, ya bi ta da kallo. Har ta fita, ya ga ba zai iya jurewa ba ya miƙe ya bi bayansu. Lokacin tuni Ummi ta shige cikin mota. Ita ko Safna ƙoƙarin shiga take yi. Jalal ya ce, Safna, kar ki sake ki shiga cikin motar nan. Cikin faɗa Ummi ta ce, wai kai Jalal, ina wasa da kai ne? Ko ni abokiyar wasan ka ce? Ummi, wallahi Safna ba za ta fita tsirara ba. Buɗe marfin motar ta yi ta fito, ta zagayo ta riƙe Safna tana tura ta cikin motar. Jalal ma riƙe ta yayi ya ce, Ummi, ki daina irin wannan abu, babu kyau fa. Cikin tamke fuska ta ce, sake ta Jalal, in dai ba kana son ranka ya ɓace ba ne. Ummi, dan Allah ki bari ta canza kaya sai ku tafi. Zuwa ta yi gaban shi ta ce, wallahi wallahi in baka saki yarinyar nan ba, ranka zai yi mummunan ɓaci. Ka sake ta kawai. Dukar da kai yayi ya ƙara riƙe gefen rigar Safna. Cikin tashin hankali ya ɗago ya kalli Ummi ya sake dukar da kai. Safna na tsaye tsakiyarsu ta yi tsuru-tsuru. Ummi ta sake cewa, ba da kai nake magana ba. Gani ta yi ko motsi baya yi. Don haka ta taho gadan-gadan ta kwashe shi da mari. Da sauri Jalal ya saki Safna, ya dafa wajen don shi a tunanin shi babu wanda ya taɓa dukan shi. Jalal kallon Ummi yayi cike da mamaki. Ya ce, Ummi ni ne fa, Jalal ɗinki ne fa. Ummi bata saurari me Jalal yake faɗa ba, ta tura Safna mota suka bar wajen. Bin su yayi da kallo yana baƙin cikin wai mahaifiyarsu ce take wannan ɗabi'a. Wai yaushe Ummi ta canza? Shi dai ya san Ummi na son farin cikin shi. Yana nan tsaye direba ya dawo da Kairat daga makaranta. Tana fitowa ta hango Jalal da gudu ta ƙaraso ta riƙe shi. Ganin hawaye ta yi yana bin kuncinsa. Ta ce, yaya, waye ya dake ka? Jalal da bai san hawaye na fita ba ya sa hannu ya shafa idonsa. Ya ce, idona ne yake ciwo. Riƙo hannunta ya yi suka shiga gida. Kairat ta so ta bi shi ɗakinsa, ya ce mata bacci yake ji. Tunda Jalal ya shiga ɗaki ya sa ki, yau duk waya ya kira mahaifinsa har ta katse bai ɗauka ba. Ya ijiye wayar ya kwanta. Ya kwanta da matsanancin ɓacin rai. Yau da Ummi ba mahaifiyar shi bace, da sai ya ɗauki mummunan mataki a kanta. Shi bai ma san me yake damunsa ba, illa dai kawai ya san yana matuƙar kishin Safna, wanda ko mace 'yar uwanta baya son ya ga ta cika kallonta da yawa, bare kuma namiji. Su Ummi ba su dawo ba sai wajen ƙarfe 9. Shi ko Jalal tun yamma zazzaɓi ya rufe shi, don ko sallah ma a ɗaki ya yi ta.
Ummi na shigowa harabar gidan ta ga motar Alhaji. Ta ce, "Wai ni kam me yasa Alhaji yake min haka? In zai dawo ba zai sanar da ni ba, sai dai na gan shi kwatsam." Da sauri ta fito, Safina ma ta fito. Ummi ta ce, "Ke dakata, duba cikin ledan can ki ɗauki hijabi ki sanya." Safina ta juya ta ɗauko wani zumbulelen hijabi har ƙasa ta sanya. Suna shiga Alhaji na zaune a falo ya rufe ta da faɗa. Kwantar da kai ta yi ta bashi haƙuri. Safina kuwa sumi-sumi ta shige ɗaki. Sai da ya gama zazzaga mata sannan ya ce, "Ina Abdul? A'a, mun bar shi gida. To ina ya je kuma? Sun ce kwata-kwata yau bai je ofis ba. Wai me yasa yaron nan yanzu duk ya bi ya rikice ne? Shi fa ya matsa na buɗe mai kamfani. Kuma dan me yanzu zai sanya wasa? Ɗazun na kira shi wayar shi kashe take. Wai me yaron nan yake nufi ne?" Ummi ta ce, "Haba Alhaji, sai faman faɗa kake yi. Ka yi haƙuri, duk ma inda yake na san hankalinsa na gida." Barin zancen suka yi, suka kama wata hirar. Khairat ce ta fito tana dariya. "Daddy, daman ka dawo shine baka kira ni ba?" Cikin murmushi ya riƙe ta ya ce, "Khairat, na ruɗe ne, har yanzu Abdul bai dawo gida ba. Gashi wayar shi kashe take." Cikin sauri ta ce, "Daddy, ɗazu fa an daki Yaya Jalal a ofis ɗinsu yana ta kuka. Amma sai ya yi min wayo ya ce wai idon shi ke ciwo. Kuma ya ƙi bari na bi shi ɗaki, wai shi barci yake ji." Cikin shagwaɓa ta ƙarasa zancen. Ummi kuwa cikinta ƙara ya fara, don bata zaci zai ɗau abin da zafi haka ba. Alhaji ko kallon Ummi bai yi ba ya tashi ya nufi ɗakin Jalal. Ya tura ƙofar ya ji ta kulle. Juyowa ya kira Ummi, "Yaron nan fa ba shi gidan nan." Cikin ruɗewa ta zo ta wuce Alhaji, ta isa ƙofar, ta fara kiran yaro yaro shiru. Jalal, Jalal, nan ma shiru. Kuka ta saka tana faɗin, "Na shiga uku." Alhaji ya ɗaga murya ya ce, "Abdul Jalal." Da sauri ya amsa, "Na'am Daddy." Ya ce, "Zo ka buɗe min ƙofa." Yana rawar sanyi ya zo ya buɗe ƙofar. Rige-rigen shiga suka fara, kowa na ƙoƙarin kai hannun shi jikin Jalal. Komawa gado yayi ya kwanta. Alhaji ya dafa Jalal ya ce, "Me ya same ka? Waye ya taɓa ka? Ɗan waye a garin nan? Ka gaya min waye ubansa?" Ummi ce ta kawo hannu za ta taɓa shi. Ya ce, "Daddy, ka ce mata kar ta taɓa ni. Daddy, ka ce ta fitar min a ɗaki." Alhaji ya ce, "Jalal, ummin ka ce fa, wai baka cikin hankalinka ne?" "Ina sane Daddy, cikin hankalina nake. Kawai bana son ganin ta ne." Tsawa Alhaji ya yi wa Jalal, "Mahaifiyar taka kake cewa baka son gani? Kar na ƙara jin wannan kalaman a bakinka." Shiru Jalal ya yi, yana kuka ƙasa-ƙasa. Ummi na maƙure jikin bango. Alhaji ya ɗago ya ce, "To ya isa dai. Daina kuka, sai ka ce ba namiji ba. Lallai ummanka ta yi laifi. Abdul Jalal, gaya min me ummanka ta maka da zafi haka har kake zubar da hawaye?" Jalal juyar da kanshi gefe yayi, sannan ya ce, "Daddy, Ummi na sa Safina na yin shigan banza tana fita waje. Kuma na yi magana Ummi ta mare ni." "Mari? Zaliha, ke kika mari Jalal akan me?" Alhaji miƙewa ya daki ƙirjin shi, ya ce, "Ɗana kika mara? Akan wane dalili kika mare shi?" Cikin sanyin murya Ummi ta ce, "Alhaji, mun shirya ta da Safina, har na shiga mota, amma Jalal ya sa hannun shi ya riƙe Safina, wai ba za ta shiga ba, dan ya raina ni." Jalal ya buɗe baki ya ce, "Ai shigar da ta yi ne bai kamata ta fita da shi ba." Cikin faɗa Ummi ta ce, "Ka san shigan da ta yi bai dace ba ne? Kai ka sa hannunka ka taɓa ta? Ko muharramar ka ce ita?" Shiru yayi ya juyar da kansa gefe. Alhaji ya ce, "To ya isa, ke Zaliha, daga yau kar ki ƙara dukan Jalal. In banda ma abinki, ya za a yi ki mare shi gaban Safina? Ƙanwarsa ce fa." Haushi ya bani Alhaji. "To shikenan. Kin san yanzu me zai faru? Daga yau kar Safina ta ƙara fita gidan nan, in har ba makaranta za ta ba." Ya juya ya ce, "Jalal, magana ta ƙare ko?" Shiru Jalal ya yi. Alhaji ya sake cewa, "Ko akwai saura ne Jalal?" "Eh Daddy." Da sauri Ummi ta harare shi, don haka ya yi shiru. Sai da Alhaji ya sake cewa, "Ina jin ka Abdul Jalal, meye kuma?" "Daddy, kuma fa har samari zuwa gurin Safina suke, kuma ai karatu take." Alhaji dariya ya yi ce, "Abdul Jalal, kai duk matsalarka a gurin Safina take. To Jalal, ko dai son Safina kake ne?" Sai da ya kalli Ummi sannan ya ce, "A'a." Ita ma Ummi kallonsa take. Alhaji ya ce, "Ya Hausan a'a? Jalal, Jalal, kar fa kai ƙwauron baki wani ya ma ƙafa." Ya sake yin dariya. Sannan.